G-Fresh ya sayi dorinar da zai suburbuɗa wa Hassan Makeup. Bulama Bukarti ya ce ba laifin da Hamdiya Sharif ta yi wa gwamnatin Sokoto. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine fa G-Fresh Kano State Material ya sayi wata zabgegiyar dorina wanda ya ce da ita zai suburbuɗi duk wani ɗan daudu a jihar Kano, kuma kowa ya gane cewa da Hassan Makeup yake. Wannan ƙungiya dai da G-Fresh yake shirin buɗewa mai suna No Ɗan Daudu, wato Say No to Ɗan Daudu, ya tayar da ƙura. Wannan dai ya zo ne tun bayan da Hassan Makeup ya shigo garin Kano, inda G-Fresh ya ce idonsa idon Hassan Makeup, to sai ya mai sambaɗe baɗe da wannan dorina. Sannan kuma zai buɗe ƙungiya ya saka manya-manyan mutane wanda za su dinga kama 'yan daudu suna suburbuɗa su, ko wataƙila za su shirya su daina abin da suke yi. To wanda haka ne ya saka shi ma Hassan Makeup ɗin bai ji daɗin wannan abu ba. To sai dai kuma ana ta cece kuce ne kawai, sai kwatsam aka ga wani faifan bidiyon G-Fresh ya je kasuwa ya siyi dorina, kuma ya zo shi bidiyo da dorinar, wanda wannan faifan bidiyo shi ne za mu kawo muku a yanzu ku gane wa idon ku kuma ku sha dariya. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum. Ina mai bulala? Kai ne mai bulalai? Kana ta zane 'yan daudu?
Eh?
Dorina nake so ta zane 'yan daudu.
Ta zanawa?
'Yan daudu. Na zo siyan bulalai ne. Dorinai. Na zane 'yan daudu. Ba ni dorina ne.
Wai wa za a zane ne wai?
Ba a bani dori duk wani ɗan daudu mana ni na ruwana. Kalli mutane sun fara taruwa. Daga zuwa sai bulala ko. A bulala ko akwai 'yan daudu a nan? Gida ya san babu ɗan daudu. Da na ma ciki ɗaya ɗan gida na. Sannan nan ka ga aiki. Ka bani bulala mana.
A wannan ta yi karamar Allah gardawa ne fa 'yan daudin fa. Zabga zabga ne ka zazzabga a zazzabga.
Gardi mai muryar mata ba a ji ma magana. Gardi da muryar mata ya
Gardi da me? Kai! Zibra ga wata mai kamar da malulu. Ga mai kamar da zarmalulu. 'Yan daudu, 'yan daudu.
Murja. Ma ciki ɗaya ba Allah. Da zan saki yarinyar ta da bulala.
Wai ina muke nema wai? Ana muke ne, ana muke ne anan. Ah!
Ni wannan bulala kawai ta zane 'yan daudu.
A me sauƙinta, amun sauƙi. Shi ma ya yi gudunmawar zana 'yan daudu.
Kai, bulala dukan ɗan daudu ba a neman sauƙi.
Allah.
Kaga hasko ne. Baba ya yi supporting din abin da aka ce za Za a zana 'yan daudu.
Me aka ce za a yi? Eh.
Yana halittar da Allah ya musu.
Saboda a yi aiki mai kyau.
Ai aikin Allah. Ai aikin Allah.
Gana kasuwar Kurmi. 'Yan kura.
Kotun 'yan alluna, kotun 'yan alluna.
Sadiya Haruna, barka ki da Allah baki bestas, Allah da ya raba ki da ɗan daudu, Allah da ya raba ki mai tsubi da mai tsutsotsin gindi, Allah da ya raba ki da ɗan tsananin shi ɗan tsananin daudu ma gaban shi ma bayya tashi ki ki daga hannu ki ma Allah godiya da Allah baki namijin kirki, namiji na gwadin na bugawa a shirye, namijin da zaki gwada shi a ko ina, ba duk inda kika ba a ce to waye mai war mai tsakanin ke da shi. Allah ubangiji da ya raba ki da ɗan daudu, ɗan daudu zakka in baka wasa ba in na gaji Allah tsine min albarka. Dan daudu, Sadiya Haruna, barka ki da shi karɓar ɗan daudu, dan asara, ɗan daudu. Na faɗi a gashawa mai a da rumu gana a garin Kano in kana so ka tardo ni.
Wani zubin fa idan babu mace a rayuwar namiji, namiji ya fi jin daɗi. Comment section duniya ne. E to, wannan maganar kusan haka ne, amma dai aure suna ya tara. Akwai auren da in kai, kai kanka kasancewar kana cikin kwanciyar hankali. E mana, akwai auren da in kai, musamman ni da yanzu gaskiya duk macen da bata iya abinci ba, ba zan iya auren zaman aure da ita ba gaskiya. Yauwa, duk wacce san ta iya abinci kuma tana da tsafta, to ta zo mu zuba magani. Kuma in ba kwartuwa ba ce, dan ni ba zan auri kwartuwa ba kuma.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Bulama Bukarti ya tabbatar da cewa babu laifin da Hamdiya Sharif ta aikata wa gwamnatin Sokoto. In kuma ana so, to lalle sai dai a tafi kotu. Sannan kuma ya kira ga Hamdiya kar ta kuskura ta je kotu ta amsa laifin da bata aikata ba. Saboda a faifan bidiyon da ya gani wanda ta yi ta caccaki gwamnatin Sokoto, Bulama Bukarti ya ce babu laifin da ta aikata, saboda kawai ana so a zalunce ta ne. Sannan kuma ya kira ga gwamnatin Sokoto kan cewa duk wani abun da take ji da shi, kar ta kuskura ta zalunci wanda bai da laifi, saboda akwai waɗanda suka yi zalunci a shekarun baya, ƙarshen su bata yi kyau ba. Lalle Bulama Bukarti ya karkare da cewa idan ma Hamdiyan tana so, lalle ta tuntuɓe shi, saboda zai haɗa ta da lauyoyin da za su kare ta, saboda a dokar ƙasa babu laifin da ta aikata. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Muna ƙarfafa mata gwiwa, muna kira gare ta kada ta yadda ta je kotu ta ansa laifin da bata yi ba. Na kalli videos ɗin nan, ba laifin da ta aikata a dokar Najeriya. Sannan kuma in ba ta da lauyoyi ko kuma lauyoyin da take da su yanzu na biya ne, don Allah ta tuntuɓe mu ta hanyar duk wanda ta san ya san mu. Za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu wajen tabbatar da cewa mun kare haƙƙinta. Gwamnan Sokoto Aliyu Ahmad, ka gane cewa da adawa a demokradiyya tilas ce, kuma mutanen Sokoto, babba da yaro, mace da namiji, suna da iko su faɗi halin da suke ciki in baka je ka cika alƙawuran da ka musu na kawo tsaro da yalwar arziki da zaman lafiya a ƙasar Sokoto ba. Kuma in ka ci gaba da wannan abin, ka kalli sauran gwamnoni da suka yi kama karya a maƙotan kama, akwai gwamnonin da suka yi kama karya ba su je tenuwa ta bi ba. Sun ɗauka su ne ƙanana ƙananan gumaka da za su iya juya komai a jihar su. Allah ya karya su saboda 'yan kama karya ne da girman kai da cin zarafin mutane. Idan kana da hankali, in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Ba laifi ba ne kwatance da matarka, ba laifi ba ne da kwatance da yarka. Kuma in ka ɗauka amma kwatanta lalata da matarka cin zarafi ne, to ina ga wanda shi aka riga aka yi lalata da matar tashi da gaske? Shi wannan me aka masa kenan? In kwatance da 'ya'yanka cin zarafi ne, ina ga wanda shi an kwashe ma 'ya'yan nashi an je daji da su, ana cin zarafin su, wasu ma an kawo musu labarin yar ta yi ciki. Idan kai iya kwatance da su ya sa ka ji zafi, me kake tunanin iyaye da mazajen waɗanda aka aikata ashaɗin da su suke ji yanzu? Ya kamata ka ji tsoron Allah. Lokaci ya arama, za ka zo ka zama ba koman kowa ba a Sakkwata, kamar yadda wasu gwamnonin a Sakkwata yanzu ka zama ba komai ba. Sai an je inda in ka je gurin taro ma baka yi sa a juya a kalle ka ba in baka yi abin kirki ba. Fatan mu Allah ya sa mu dace. In mai faɗakuwa ne, Allah sa ka faɗaku. Hamdiya, muna miki fatan alkhairi, kuma muna fatan zaki jajirce ki tuntube mu in baki da masu wato tsaya miki a wannan shari'ar, kuma kar ki yadda ki je ki ansa laifin da ba naki ba, kuma ki ci gaba da ƙoƙarin taimakon al'ummar ki ta hanyar fito da halin da suke ciki. A madadin edita Jafar Jafar da kuma wato edita Naziru Mikael Abubakar, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Allahumma salli.
Mu ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa G-Fresh ya sayi dorinar da zai suburbuɗa wa Hassan Makeup a halin yanzu, inda ya je kasuwa, kuka ga bidiyon sa, ya je har kasuwa ya siyi wannan dorina, sannan kuma yi wa kansa bidiyo, kuma ya zo ya sa a shafukan sada zumunta. Sannan kuma again, bayan da ya siyi dorinar ya riƙe ta, sannan kuma har ya rawa ya cashe, inda ya ce duk wani ɗan daudu fa ya banu, saboda duk idonsa idon Hassan Makeup sai ya mai san baɗe baɗe. Kana daga nan kuma kun ji cewa Bulama Bukarti ya ce ba laifin da Hamdiya Sharif ta yi wa gwamnatin Sokoto, hasali ma ta yi kira ne ga gwamnatin, sannan kuma babu laifin da ta aikata a gwamnati a ƙarƙashin jagorancin Constitution Najeriya, wato dokar ƙasa. To ma sauraro, ana muka karkare labarun. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.